Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa domin samun zaɓen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau mun binciko muku wani abu da ya alakanci jaruma Halima Yusuf Atete da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, mutum na uku a cikin mafiya kuɗi a masana'antar Kannywood da kuma kewayen har da masana'antar mawaƙa. A shafin shi na Real Dauda Kahutu Rarara da ke Kano a ƙasar Najeriya, an wallafa wani rubutu. Wannan falala ce daga Allah yake wanda ya so, Allah ya ƙara ma buɗi da rufin asiri duniya da lahira, amin. Alhaji Adamu Abdullahi Kahutu Rarara daga masoyin shi Aminu Yusuf a Pandan. Sai kuma muga jaruma Halima Yusuf ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram kai tsaye daga garin Maiduguri, inda take cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya karanta qul huwallahu ahad kafa 10, Allah ya yi masa alkawari zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce, ai ko in haka ne sai mu dinga yawaita. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shine mai yawaita, haka zalika kuma yake yalwata wa kowa, Allah shine mai tsaftacewa. Haka zalika jarumar ta wallafa ta da wani sabon hoton ta wallafa a shafinta na Instagram a ranar. Wannan shine abin da ya alakanci jaruman guda biyu, wanda ya addu'a domin buɗi da kuma ƙarin ɗaukaka, ita kuma ta yi nasiha ga al'umma a shafinta na Instagram. Haka ya samu ga dacewar hakan domin kawo muku shi a tashar AMD TV Hausa. Kada dai kuma ta ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu a koda yaushe. AMD TV Hausa ta ku ce. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa a bar alfaharu.